Duk da cewar akwai individual differences, kowane mutum akwai guraren da idan aka taba a jikinsa su ne suka fi zama very sensitive. So amma akwai gaɓoɓi guda uku a jikin mace da gaɓoɓi guda uku a jikin namiji da ake kira da erogenous zones. Kusan kowanne namiji da kowanne mace sun yi a tarayya akan jin daɗin waɗannan guraren. Na farko a jikin namiji akwai nipples. Nipples da na mace da namiji da abu ɗaya ne, duk stimulation iri ɗaya suke samu. A jikin namiji akwai glans penis, shine abu na biyu, sai abu na uku scrotum. Suna jin taɓi sosai. Sai a jikin ɓangaren mace ita ma akwai nipples, akwai kuma clitoris, sai kuma G-spot. Assalamu alaikum warahmatullah. A ci gaba da tattaunawa da muke yi akan matsalolin ƙwaƙwalwa, za mu ci gaba da magana akan relationship disorders, kuma yau za mu yi magana ne akan sexual dysfunctions disorders, wato matsalolin jima'i waɗanda suke janyo matsaloli a cikin zamantakewa. Kafin mu fara, za mu ɗan yi magana akan wani sexual response cycle, wato wani model da ake amfani da shi wurin ilmantar da mutane waɗansu basic knowledge and skills da ya kamata mutum ya sani akan sex. Wato masana suna cewa duk da kasancewar sex a matsayin ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci a rayuwar mutane, amma yana daga cikin abubuwan da al'ada da addini da yanayin zamantakewa suka dabaibaye su, ta yadda kusan kowane mutum yana fahimtar abin da ya fahimta ne, ba wai abin da yake a zahiri ba. Misali, mafiya yawan mutane za su riƙa neman abin da babu shi a cikin jima'i kuma yake da ko kuma a ce yake da wahalar samu. Kamar wani bincike da Eric Coty ya yi na ƙasar Bahrain, yake cewar average lokaci, mafiya yawan mutane sun yarda cewar sexual performance ko kuma mace sexual activities suna faruwa ne, average lokaci shine minti 3 zuwa minti 7, shine abin da ake kira da adequate, shine wadatacce kenan. Wato daga minti 3 zuwa minti 7 shine abin da mafiya yawan mutane suke yi. Akwai ana samun wanda suke yin minti 7 zuwa minti 13, shi kuma wannan shi ake kira da desirable. Amma dukan wanda ake samu wanda suke wuce minti 13 naturally, wa'annan ana ma ɗaukan sa a matsayin wa'anda nasu is too long. To amma sai ga cewar kasancewar shi sexual activity abu ne wanda kowa yana a koyansa ne ta waɗansu hanyoyi, ko kuma yana ganinsa ta fina-finai ko pornographic, ta yadda kuma abin da ake portraying ba shine abin da yake a zahiri ba. Sai ka ji wani ya demanding awa 1, awa 2 ko sama da haka ma, wanda kuma wannan da abubuwa ne waɗanda wato rashin fahimtar zahirin yadda abin yake shine yake janyo shi. So masana suna cewa shi sexual activities yana da ɓangarori guda biyu. Akwai abin da ake kira da emotional ko kuma psychological, wato ɓangaren da yake da alaƙa da ƙwaƙwalwa. Akwai kuma abin da ake kira da physical, wato activities ɗin da ake yi a zahiri waɗanda kowa yake ganin su. To ɓangaren ƙwaƙwalwa, psychological activities na sex shine yake ɗaukan kaso mafi rinjaye, wato kusan kaso 70. Kaso 30 shine kawai a yake da alaƙa da abin da ake yi a zahiri. Suna ba da hujjoji da yawa, suke cewa ta yadda zaka gane cewar emotional activities ya fi ƙarfi a ɓangaren ƙwaƙwalwa, suka ce zaka iya zaunawa kai kai kaɗai ka yi tunani akan jima'i ba tare da ka yi aikin komai ba, kuma ka iya samun gamsuwa daga farko har ƙarshen sa. Haka kuma mutum yakan iya yin mafarki ya samu maximum a level na climax a cikin mafarki ba tare da wani physical activity ba. So wannan yana nuna cewar emotional activities ya fi ƙarfi a harkar jima'i sama da physical activities. Wannan ne yasa mafi yawan sexual dysfunction disorders matsaloli ne waɗanda suke da alaƙa da yanayin yadda mutum yake ɗaukar kansa. Wasu mutanen suna kallon kansu a matsayin masu matsala, wanda kuma a zahirin gaskiya ba su da wata kowace irin matsala, ko kuma suna ganin kamar body size ɗinsu bai kai ba, alhalin kuma yana within a normal range na body size. Waɗansu suna jefa kansu ga shaye-shayen magunguna waɗanda duk babu buƙatar yin haka, a sau da sauran abubuwa. Shi wannan sexual response cycle ɗin ya raba activities na sexual activities zuwa gida huɗu. Wato gida na farko wato ana kiran shi da desire, wato sha'awa, ko a ce masa libido, ko a ce excitement. Suka ce yana da bambanci tsakanin wani zuwa wani, mutane daban-daban ne, wani yana da ƙarfin sha'awa, wani kuma ba shi da ƙarfin sha'awa. So fahimtar yanayinka da yanayin partnernka yana da matuƙar muhimmanci. Kuma mai ƙarfin sha'awa da mara ƙarfin sha'awa, idan za su akwai tattaunawa tsakani, idan akwai fahimtar juna, idan akwai bayani, ana iya zama kuma lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Amma idan ya zamanto babu bayani, kowa kawai yana a ƙoƙarin gamsarwa ne ba ta hanyar da zai iya ba, ba ta hanyar da jikinsa yake ba, zai iya zuwa ya ta yin abubuwan da watakila ba su shi partnernsa yake buƙata ba. So shi sexual desire yana da yanayinsa, kuma kowane mutum da yanayin yadda yake zuwa masa, wato Yanayin sha'awa. So yanayin wannan state ɗin na desire yana zuwa da alamomi da yawa, wato kuma yana bambanta tsakanin wani zuwa wani kamar yadda na faɗa. So yana da kyau mutum ya lura ya ga yanayin yake zuwa ga partner ɗin shi. Akwai wanda yau da gobe tana sawa ka gane idan mutum yana cikin wannan yanayi na sexual desire. Kamar a ɓangaren mata akwai yanayin miƙa ko hamma ko wani abu makamancin haka. A yanayin maza kuma akwai canzawan murya, akwai numfashi haka da ƙarfi da sauran abubuwa. So ana son ka kula ka ga lokacin da yanayin mutum ya canza, sai kuma ga me ya kamata ka yi a wannan lokacin, saboda wani lokacin mutum wani yana da kunyar ya nema, musamman mata ko wani abu makamancin haka. So kula da wayannan gaɓoɓin yana da matuƙar muhimmanci. Sai gaba ta gaba da ake kira da arousal ko kuma plateau. Wato bayan mutum ya samu desire, shi sha'awan kanshi, so activities ɗin da ya yi su ne suke leading to shi wannan arousal ɗin. Idan lokacin da ya sexual desire ɗin nan misali ba shi da wata hanya da zai iya a samarwa kansa sha'awa, kuma bai engaging kansa a deep tunani akan sex ko wani abu makamancin haka ba, su ya yi diverting attention ɗinsa, abin zai iya tafiyar masa shikenan kawai, sai kuma wani lokacin idan ya kuma motsawa. So amma idan ya engaging kansa a sexual activities, ko physical ko emotional, in muka ce emotional a nan muna nufin ko da zuzzurfan tunani ya ci gaba da yi akan sha'awar, zai iya shiga wannan a mataki na gaba da ake kira da arousal ko kuma plateau. Shi kuma alamominsa suna da yawan gaske. Idan ci gaba aka yi da activities ɗin, sun haɗa da dukkan abin da ake yi kafin a yi jima'i, suna haɗawa kuma da shi kanshi jima'in, ƙarshen su kuma shine abin da zai shiga stage na gaba wanda ake kira da suna orgasm. Wato duk abin da aka yi kafin a kai orgasm duk yana cikin abin da ake kira da suna arousal. Zai iya yiwa foreplay, irin wasanni da ake yi na motsa sha'awa kala-kala da sauransu. Zai iya yiwa zurfan tunanin, zai iya yiwa waɗansu abubuwa dai kala-kala wanda suna iya kai mutum a mataki na arousal. Alamominsa suna da yawan gaske game da muka sani. Akwai irin su yanayin bugawar numfashi haka da ƙarfi, akwai irin su heartbeat ɗin mutum ya ƙaru, akwai irin su blood pressure ta ƙaru da sauran dai abubuwa. Wato dai kawai kai imagine lokacin da ake sexual activities, duk irin abubuwan da suke faruwa a wannan lokacin. Shi kuma wannan yanayin shi da abubuwan da ake yi ƙarshen shi sex, abin da ake nema shine a sami climax, wato wannan ga namiji yanayin fitar mani, ga mace kuma shi ma shi ana kiran shi dai da climax ɗin, amma na mace da namiji yana da 'yan bambance-bambance. Kusan shi namiji koyaushe idan yayi sexual activity, in dai ba wani abu ne interrupting ɗinsa ba, yana reaching climax, saboda idan ya penetrating within minti 3 mafi yawa zuwa minti 7 ya riga ya reaching climax ɗinsa. Amma ga mace abin ba haka yake ba. Yanayin climax na mata yana da ɗaukar lokaci kamar yadda a mafiya yawan mutane suka sani, amma su kansu matan suna zama confused akan climax, kamar yadda a wani bincike na Eric Cottrell ɗan ƙasar Bahrain ya faɗa. Mata da yawa ba su ma san menene shi wannan a gamsuwar ba. Shi yasa da yawansu suna iya yin wani abu wanda zai nuna wa partner ɗinsu kamar sun gamsu, amma a zahirin gaskiya su a zuciya sun san cewa ba gamsuwa suka yi ba. Wato akwai wani abu da a likitanci ake kira da sign da kuma symptom. Shi duk wani abu na likitanci, iya abin da kai zaka iya gani da idonka, shi wannan sign ake kiransa. Misali, mutum ya zo da ciwon kai, kaina yana ciwo, in ka taba kan nashi, idan kan nashi ya ɗauki zafi, to dan zafin nan da ka ji shine matsayin sign, shine kawai abin da ya gani. So wannan ba zai taba tabbatar maka da cewa ciwon kan ba ne ba, sai shi abin da ya gaya maka. Wannan shi kuma ya danganta da ya faɗi ƙarya ko ya faɗi gaskiya. So shi abin da ya faɗa akan kan shi ya kira da symptom. So a climax, duk wani sign da ake nunawa na climax, mata suna iya yin ƙaryarsa. Symptom ɗin kuma su suka baro kansu sani da gaske ne sun sami climax ɗin ko ba su samu ba. Shi climax, kamar yadda muka faɗa, shine peak level na jin daɗin sexual activity, wanda bayan ya faru kuma shikenan, ga namiji sai ji shikenan a sha'awar kuma ta tafi, sai wani lokacin in kuma ta kuma dawo, ko kuma idan ba a gama sexual activity din ba zai iya ci gaba da yi, sai kuma faruwa farkon cycle din, wato desire zuwa arousal, sai kuma ya sake zuwa a orgasm din, wanda idan a mintunan farko ya yi mintuna kaɗan, a mintuna na gaba yana iya ɗaukar lokaci mai yawa. Amma ita ga mace, idan ta samu climax ɗinta, inda ta same shi yadda yake, to tana iya maimaitawa sama da sau ɗaya. Abin nufi, masana suka ce idan mace ta samu climax, ta samu wannan peak pleasure na sexual activity, tana iya maimaitawa. Masana suna ganin cewar stimulation na erogenous zones shine abin da ya fi a bawa mata climax, ba wai sexual penetration ba. Wayannan gaɓoɓin kuma guda uku ne wa'inda za a iya stimulating ɗinsu da gaɓoɓi kuma mabambanta, ba sai lallai da sexual penetration ba.
Duk da cewar akwai individual differences, kowane mutum akwai guraren da idan aka taba a jikinsa su ne suka fi zama very sensitive. So amma akwai gaɓoɓi guda uku a jikin mace da gaɓoɓi guda uku a jikin namiji da ake kira da erogenous zones. Kusan kowanne namiji da kowanne mace sun yi a tarayya akan jin daɗin waɗannan guraren. Na farko, a jikin namiji akwai nipples. Nipples da na mace da namiji da abu ɗaya ne, duk stimulation iri ɗaya suke samu. A jikin namiji akwai glans penis, shine abu na biyu, sai abu na uku scrotum. Suna jin taɓi sosai. Sai a jikin ɓangaren mace shi ita ma akwai nipples, akwai kuma clitoris, sai kuma G-spot. So idan ka san yadda aka stimulating waɗannan guraren, you can easily put sa mutum ya samu wannan abin da ake da climax.